Rarara da Augusta, ciki har da mawaƙi kuma jarumi Baba Chinedu da wasu mawaƙa da jaruman fim, sun nishaɗantar da mahalarta taron. Taron ya ɗauki shewa da kururuwan mutane a lokacin da mawaƙi Rara ya fara rera waƙar da ya yi wa gwamna Raɗa mai taken Gwagwaran Katsina Fari Dogo. Ministan harkokin ƙasashen wajen Najeriya Yusuf Tuggar ya fito ya kare yawan tafiye-tafiye da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu yake yi. Yusuf Tuggar ya bayyana cewa tafiye-tafiyen da Bola Tinubu yake yi suna da amfani wajen kulla alaƙa mai kyau da shugabannin ƙasashen duniya. Ministan ya nuni da cewa a tafiya ɗaya kawai da Tinubu ya yi ta jawo wa ƙasar nan masu zuba hannun jari har dala biliyan 2 da ƙasar Brazil. Ministan harkokin ƙasashen wajen Najeriya Tuggar ya yi magana kan tafiye-tafiyen da shugaban yake yi. Ya ce shugaba Tinubu ke yi zuwa ƙasashen waje, inda ya ce dole ya ƙara yawan waɗanda nan tafiye-tafiye domin amfanar da ƙasar a halin da take ciki a yanzu. Tuggar ya bayyana wannan ra'ayi ne a yayin wata tattaunawa da tashar Channels TV a shirinsu na Politics Today wanda aka yi a yammacin Lahadi. Ministan ya kare tafiye-tafiyen da shugaban ƙasa Tinubu yake yi, yana mai cewa abu ne na al'ada ga sabon shugaba ya nemi da marmari da kuma ƙarfafa alaƙa da shugabannin duniya. Ya kuma ƙara cewa idan aka kwatanta da abin da ƙasar ta samu daga waɗannan tafiye-tafiye, shugaban ƙasa yana da buƙatar ƙara yawan zuwa ƙasashe daban-daban, inda ya ce ba adalci ba ne a irin wannan hukunci saboda gwamnati ce, domin an rantsar da shugaban ƙasa ne a shekara ta 2023. A yanzu ana ganin shugaban a sabon shugaba dole ne ya hulɗa da takwarorinsa na ƙasashen duniya domin gina dangantaka mai ƙarfi. Ya ce za a iya ganin amfanin waɗannan tafiye-tafiye, misali kamar tafiyarsa zuwa ƙasar Brazil da ta jawo masu zuba hannun jari na biliyan 2, inda ya ce dole su ƙara yin tafiye-tafiye a nan gaba. An shiga tashin hankali a garin Neja da nakiyar ta tarwatse a wani gida. Wani abin fashewa ya tarwatse a gurin haƙar ma'adanai a Sabon Fegi, ƙaramar hukumar Mashegu, lamarin da ya jawo asarar rayuka. Rundunar 'yan sanda ta ce fashewar na da alaƙa tarwatsewar nakiya da aka ajiye a wani gidan zama don ayyukan haƙar ma'adanai. Sarkin yankin Muhammad Baiwa ya yi kira ga kwantar da hankali tare da neman a ladabtar da masu ajiye nakiya a gidajensu. Tarwatsewar wani abun fashewa mai tsanani ya afku a wurin haƙar ma'adanai da ke Sabon Fegi na ƙaramar hukumar Mashegu. Rahotannin farko sun nuna fashewar na da alaƙa da rashin kyakkyawan sarrafa kayan fashewa da ake amfani da su wajen haƙar ma'adanai. Wannan fashewa ta yi sanadiyar mutuwar mutum huɗu tare da raunata wasu da dama, kamar yadda mazauna garin Sabon Fegi suka shaida. Shaidu sun ce fashewar ta girgiza yankin saboda Fegi da kewaye, ciki har da Nibosa, inda jama'a suka tsere zuwa daji saboda tsoro. Sai dai rundunar 'yan sandan Neja ta fitar da wata sanarwar daban, inda ta ce fashewar ta auku ne sakamakon ajiyar nakiya. A cewar kakakin 'yan sandan SP Wasiu Abiodun, nakiyar da wani Yusha'u ya ajiye a gidansa don ayyukan haƙar ma'adinai ne ta fashe. Wata mata mai suna Fatima Sadauki ta mutu, yayin da mutane shida suka ji raunuka kuma suna karɓar magani asibitin Kanji. Fashewar ta lalata gidaje 12, kuma ana ci gaba da aikin ceto yayin da ake fargabar akwai wasu da suka makale a ƙarƙashin baraguzin gidajen. Rahotanni sun nuna cewa an ajiye nakiyar ne a wani gida kusa da wurin haƙar ma'adanai, inda wannan wuri ya lalace gaba ɗaya. Yushe, wanda ake zargin shi ne ya jawo fashewar nakiyar, ya tsere kuma ba a san inda yake ba. Amma 'yan sanda sun ce suna ci gaba da bincike. Sarkin yankin Muhammad Baiwa ya yi kira da a kwantar da hankali tare da daftar da masu ajiye nakiya a gidajensu. Ɗaliban makaranta biyu sun rasu sakamakon fashewar wani abu a makarantar Islamiyya da ke ƙaramar hukumar Bwari a Abuja. Wata majiya ta bayyana cewa ana zargin sabon ɗalibi ya kawo abin fashewar da ake tunani bom ne, wanda ya jikkata ɗalibai da dama. Ko da yake babu wata sanarwa daga 'yan sanda a hukumance, sai dai rahotannin sun nuna cewa jami'an tsaro sun isa makarantar kuma sun fara bincike kan lamarin. Tsohon shugaban Najeriya Muhammadu Buhari ya fara fidda tsammani game da yadda shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ke jagorantar ƙasar nan. A rawaito cewa ya yi magana ne a yayin taron shugabannin jam'iyyar APC da aka gudanar a jihar Katsina a ranar Asabar, inda ya ce Allah ne kaɗai zai iya gyara wannan ƙasa. Jaridar Font ta rawaito cewa kalaman nasa sun jawo cece-kuce a dandalin sada zumunta, inda 'yan Najeriya da dama suka bayyana ra'ayoyinsu game da matsalolin ƙasar. Jam'iyyar adawa kamar PDP, NNPP da LP sun yi tsokaci kan wannan batu, inda suka bayyana shi a matsayin hujjar gazawar gwamnatin APC. Sakataren yaɗa labaran NNPP Ladipo Johnson ya ce kalaman Buhari sun nuna cewa gwamnatin APC ta kasa sauke nauyin da aka ɗora mata.
Johnson ya ƙara da cewa gwamnatin APC ta gaza samar da shugabanci na gari da ake buƙata domin farfaɗo da tattalin arzikin Najeriya. Mataimakin shugaban matasan jam'iyyar PDP na ƙasa, Timothy Osadolo, ya bayyana cewa kalaman Buhari sun nuna zargi ne ga gwamnatin Bola Ahmed Tinubu kai tsaye. Osadolo ya yi kira ga al'ummar Najeriya su tashi tsaye domin ceto ƙasar daga fadawa cikin matsaloli masu yawa. Ya ƙara cewa halin yanzu Najeriya na buƙatar shugabannin da za su iya ceto ƙasar daga fadawa cikin halin kaka na kayi. Shugaban matasan jam'iyyar LP na ƙasa, Kennedy Ahanotu, ya ce bai kamata kalaman Buhari domin tun farko ya san ba zai iya ciyar da Najeriya gaba ba.